Da waya guda biyu? Idan phones ɗinki guda biyu ne, ki matso nan koya miki wani abu. If you have two phones, right? Okay. Bari in gaya miki me zaki da guda ɗaya. Ki samu wani SIM da mijinki bai san ki da shi ba. In kika samu, ba ta da fitina nake yi ba. But kina son ki kama ɓarawo? Za ki kama. Tabbas za ki kama. Second phone ɗinki, ki samu SIM da bai san ki da shi ba. Sai ki zo ki samu hoto. Samu hoton haɗaɗɗiya. Ki je Instagram ki nemo random pictures na 'yan mata. Na wata dai haka mai kyau da ita. Ki zo ki sa a DP WhatsApp ɗin numban ki sabo da kika sa. Kika zo kika saka a DP, kika canza suna. Sai ki saka suna, wani suna hakan nan wani iri. Kamar ki sa Laila Ra'uf ko Raya Rahim. Ki gane ai? To haka ki saka. Idan kika sa, sai ki tura wa mijinki salam. Tura masa salam. Ki gan baki kama ɓarawo ba? Hayya. Idan kika ce salam, zai ce waye ne, ban gane ki ba, waye waye ko kuna yi. Sai ki ce eh, na sani baka sani ba, amma ni na san ka. Wallahi sai zai ce okay, to ina kika sani, me me me. Kin san dai maza ba zai maimakon ya ki tunda ya ga mata ne wanda bai sani ba. Ya ga alamun akwai za a yi rashin kunya da fasikanci. Maimakon ya ki ya gudu, ya ce ko wrong number ko wani abu da Allah wrong number, ya yi blocking ya yi me, ba zai yi ba. Ya ga mata mai kyau? Zai zama very curious, zai ce kalla DP ta, zai je first abin da zai fara shi ne zai duba DP, zai ce kalle ta mai kyau da ita. Zai fara jan magana, sai ina kika sani, sai ki ce wallahi, sai ki ce masa ma ke friend din matan shi ne. Ki ga ƙarshen cin mutuncin ɗa namiji. Ki ce masa ma ke friend din matansa ne. Ba in ya ji friend din matansa zai ji tsoro ba, ya ce a a a, wannan ko da zai iskanci ma ai ba zai kusa da matan shi ba ko? Ba zai ci gaba. Zai ci gaba da hira da zai ce a me zai yi. Ni na gaya muku gwada wannan abu ku gani. In bai yi aiki ba, ku gaya mun. Ki zanna ki hira da shi sosai, ki flirting da shi. Ko yana resisting, ki ɗan yi, in yi resisting so ɗaya ki ɗan yi pushing. Ki gani? Sake kama ɓarawo tas. Ki zanna ki hira da shi. Chat. Idan ya zo ya zama invested ko zai fara neman ya kira ki a waya. To a nan ne ba za ki taɓa ansa ba, saboda obviously in kika ansa zai gane ke ce. Amma idan aka kai stage inda kana magana da random mace, A waya ta ma ce maka kuma ita ƙawar matanka ne, still you were so interested har kana buga mata waya ku yi magana. Kin gane an san ki. Na san mun sani, like we know, muna kama su ma. But wai ina so ya zama na ke da kanki ma ki gwada. Wannan zai nuna miki cewa on a daily basis matan da yake cewa sannu, Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Ki kama ɓarawo. Sai kin yi kaman kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu kina yin wannan abin. Kika gama kama shi, kika gama gathering evidences ɗinki. Sai kun zo kwanciya, sai ki zanna sai ki kalle shi. Ki ce, wane kenan?" Kamar kin saving number da Laila Ra'uf ko kuma Raya Rahim ɗin, sai ki kira sunan ki ce masa Raya Rahim. Za ki ga yadda zuciyar shi zai fashe, ko ki ce mai Laila Ra'uf. Sai ki kalla reaction ɗinsa. Sai ki ce masa to ni ce Laila Ra'uf. Kana chatting da ni, ni ce. Ki kama ɓarawo tas. Kun san me yasa it's very important, it's very necessary ku yi wannan experiment ɗin? It is going to show you, I know we already know, but it's going to like really clarify yanda mazan nan suke kula mata at random. Like, they don't care. In ba su yi pursuing ba, ana pursuing ɗinsu. Ba sa resisting. It's just that they're just perverts. It is what it is. In kuma ke kin san na nan wurin kin ce wai ke ai mijinki baya neman mata, ai mijinki kaza, don Allah ki gwada wannan experiment ɗin. Ki gwada.
Za ki kama barawo. Na san yanzu maybe za su kalla bidiyon nan, mazan za su zama very careful, da za su ce yanzu zuciyarsu zai dinga tsinkiya, za su ce in an musu hello, an musu sannu na za su zuciyarsu zai ce anya, za su gane. Na fallasa saboda na san duk matan mazajen ku suna bibiyan wannan page ɗinan nan. Suna kallon bokararriya me take koya matan su yau kuma. Perverts.